Shigar Najeriya cikin ƙasashen da Saudiya za ta jagoranta wajen kafa wata runduna ta musamman da za ta yi aikin fatattakar mayaƙan Houthi a tekun Maliya na ci gaba da ɗaukar hankali. Sanarwar da Saudiya ta fitar ta bayyana ƙasashe 14 da suka hada da Bahrain da Bangladesh da Djibouti da Masar da Jordan da Kuwaiti da kuma Najeriya. Sai kuma Pakistan da Qatar da Somalia.
Ƙasar ku kuna zaman zaman ku. Ƙasar ku kanta ba ku yi ƙoƙarin kun seta ta ba. Ta'addancin da yake cikin ƙasar ku ma ya ishe ku. Kuna zaman zaman ku, 'yan bandit sun ishe ku, Boko Haram sun ishe ku. Kuna zaman zaman ku, za ku je ku ja kanku masifa, ku jawo kanku diran missile ta ko ta ina. Ku jawo kanku diran missile ta ko ta ina. Kuna zaman zaman ku.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkamu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. To, da zafi zafinta muna ɗauke da zazzafan update akan maganan da ake kishin kishin Najeriya tana daga cikin wasu ƙasashe da za su tallafa wa Saudiyya a Gabas ta Tsakiya, wato wajen dai shiga rikicin da ke faruwa tsakanin Amerika, Isra'ila, Iran, Lebanon da dai sauran wannan ƙasashe na gabas ɗin. To, wannan abin dai ya sa 'yan gwagwarmaya na Najeriya, musamman irin su Ali Suwaga da su Mrs. Suwaiba da dai sauran 'yan gwagwarmaya, sun ɗauki zafi a social media, kamar yadda za mu kawo muku ku ji irin wato tonon silili da fatattaka da za su yi akan wannan al'amari. Da haka, ba tare da tsawaita ba, ku yau cikin wannan bidiyo domin ji da gani yadda ta kaya. Kada a manta dai mana sharing, liking, sannan sai faɗa mana ra'ayinku a comment section. Daga ƙarshe kuma za mu shiga wato rahotanni akan yanki na AES. Da haka ku kasance tare da mu domin ji da ganin abin da muke ɗauke da shi baki ɗaya. Mun gode, mu je zuwa.
Ƙasar ku kanta ba kuna zaman zaman ku. Ƙasar ku kanta ba ku yi ƙoƙarin kun seta ta ba. Ta'addancin da yake cikin ƙasar ku ma ya ishe ku. Kuna zaman zaman ku, 'yan bandit sun ishe ku, Boko Haram sun ishe ku. Kuna zaman zaman ku, za ku je ku ja kanku masifa. Ku jawo kanku diran missile ta ko ta ina. Ku jawo kanku diran missile ta ko ta ina. Kuna zaman zaman ku da zummar kun ga kuɗi ko kuma kun ga wani ci gaba na rayuwa a tattare da ku. Na rantse da girman Allah, Najeriya, idan kuka ce za ku biyo ta ƙasar Amerika. Yau ƙasar Amerika ita ce ake ganin world power ta duniya. Yau ita da kanta neman guduwa take yi, amma ana neman jawo ku. Ana neman jawo ku, ku je ku yi asaran iyaye, ku yi asarar sojojinku, ku yi asaran saboda kuɗi, ku yi asarar sojojinku, kuma ku yi asarar rayuwarku. Dan idan kuka tsaya da sojojin da kuka tura ma kaɗai ya isa. Na rantse da girman Allah sai kun ga missile ɗin ƙasashe ko ina. Kun dai san babu wani abin kariya, ko America bata ƙirƙiri abin kariyan da zai kare missile ɗin ƙasar Iran da ƙawayenta ba. Ko su ko ita America bata ƙirƙira ba. Amma kuna zaman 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 ku. Na rantse da Allah, idan ba ku yi wasa ba sai Abuja ta zama Gaza. Na rantse da girman Allah sai Lagos ta zama Gaza in ba ku yi wasa ba. Ku yi ƙoƙari ku kawo mana abin da zai gyara mana ƙasar mu, zai kawo mana wannan zubar da jinin da ake yi da wannan kashe mu ɗin da ake yi sama da shekara 15 ko kuma zuwa 17 a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Amma ku ba ku kare gida ba, kuna ƙoƙarin zuwa wasu guraren. Kuna ƙoƙarin zuwa wasu guraren don ku burge wasu, ko kuma don ku burge wasu, ku nuna wasu kuna tare da su, kuna tare da su. Wallahi wannan gargaɗi ne da jan kunne. Gargaɗi ne da jan kunne, ku tsaya wa kanku, ku tsaya wa ƙasar ku. Za ku je ku sa kanku, in ma abin da kuka maida shi na Najeriya sotom ne, to fa na gaskiyan zai zo same ku, kuma babu yadda za ku kare kanku. Dan ni har yanzu ban yarda cewa ta'addancin Najeriya wai ya gagari sojojin Najeriya ko kuma ya gagari gwamnatin Najeriya ba. Har yanzu ban yarda ba. Kawai dai ana amfani da ku ne, ana kashe mu, ana tare da iyayenmu saboda wani muradan ku. Amma wallahi yanzu idan kuka ce za ku biye wasu ƙasashen, musamman ƙasar America, na rantse da girman Allah, masifar da kuka ɗaura wasu da gangan, wallahi sai ta zo kanku. Sai ta zo kanku, kuma sai kun rasa inda za ku sa kanku, sai kun rasa inda za ku sa ranku. Na rantse da girman Allah. Allah, yau a rayuwar nan a ce makiyin ko kuma wanda zaka je faɗa da shi, a ce makami sai an kawo mai, ba shi yake kera wa kansa ba, to akwai hanyoyin da za a ba a tattare, dan mun gani a Gaza gabaki ɗaya ga abin da yake faruwa. Amma duk wanda aka ce shi zai kirkira, kuma ya san abin, ya san gurin, ya san jejin, yana da makaman, a ce shi zaka zo ka tinkara, na rantse da girman Allah, ko da an kar giwa, to ko giwa sai ta yi ɓanna. Barantana ba ma fatar mu a giwar, mun fi son ma giwar ta kashe kowa da kowa, musamman in ba akan gaskiya mutum yake ba. Saboda haka a kiyaye, wannan gargaɗi ne mai kyau, na rantse da girman Allah.
Gargaɗi ne mai kyau. Mu dai har gobe ba ma buƙatar tashin hankali, amma muna son adalci. Ba ma buƙatar yaƙi, amma muna son kowa ya zauna ya yi rayuwarsa ba tare da ka zalunci wani ba, ba tare kuma wani ya zalunce ka ba. Kowa a bashi akan tsarinsa. Amma duk inda muka ga zalunci da rashin gaskiya kuma, wallahi bakin mu ba zai shiru ba, sai mun fito mun faɗa, ko da ko zai sanadin rayuwar mu wallahi. Saboda haka a kiyaye, kar ku je ku sa kanku cikin masifa. Kuna nan kuna kun sa wa cikin bala'i. Allah ya kawo masifar ta gaske wanda za ku zo ku yi da na sani da kanku, kuma wallahi sai kun yi, wallahi sai kun yi. Duk abin da kuka ƙasar America tana gudu, abin da kuka ƙasar America tana gudu tana neman fita, wallahi ku tabbatar da ku ba abin da za ku iya yi. Allah.
Wato mutumin nan kai ka dage ka samu a masifa da bala'i ko? Babu da. Babu da ka dage ka samu a masifa da bala'i. To a taƙaice ne Najeriya ta amsa gayyatar da Saudiya ta mata na zuwa a yaƙi, me sunan gurin ne? Ruwan teku wurin balwaye ɗin nan ne wanda aka toshe shi, kuma su sun ce wai shi ya hana man fetur zuwa. Najeriya ta amsa za ta tura sojojinta. Saboda kana tunanin ba za ka ci zaɓe ba, shi yasa bari ka nema mana fitina. Babu wanda zai shiga hidiman wannan gurin Iran ta rabu da shi. Ya Iran ta ƙare da, ya Amerika ta ƙare da Iran. Saudiya ma ya suka ƙare da Iran. Balle mu da knockout kawai muke da shi a Najeriya. Knockout ita kawai muke da shi a Najeriya. Amma kun je kun sa hannu kun karɓi zawarcin da Saudiya take muku don ku je ku yaƙi wannan gurin. To ku raba mu da wannan yaƙan bal ɗin. Sojojin ruwan za a tura ku, ku je. Ku je in ƙannan ku ne suka yaye ku. Kai ka ji fitina. Muna cikin wannan hali da ka saka mana halin ha'ula'i babu da hakan duk bata ishe ka ba. Sai ka je ka rakito mana Iraki, ka rakito mana Iran, wanda mu gaba ɗaya a Najeriya gaba ɗaya knockout shine babban abun makamin mu. Ba mu da wata makamin da za mu iya kare kanmu da ya wuce mu dinga jefa musu knockout. Muna da wani abun yaƙi ne a Najeriya banda knockout? Sojojin nan da kuke so ku ɗiba ku je ku tura a can Iraq ta murƙushe su, kun san inda za ku tura su, su magance mana abin da yake damun mu. Yanzu fi sabilillahi wannan hali da ka murƙusa mu a ciki bata ishe ka ba har sai ka je gurin ruwan bal, sai ka eba mana sojoji ka tura su can. Idan Iran ta fara harbo nukiliya, nukiliyan ta mu me muke da shi? Knockout. Knockout fa kaɗai muke da shi fa a ƙasar nan, wanda ita ne kawai za a buga take ci ƙaranta ki shiga wani hali. To na yi imani da Allah, gwamnatin Najeriya, idan baki kiyaye mu ba, idan baki kiyaye mu ba, to billahi lazi za a samu matsala. Don wannan hali ma da ka saka mu a ciki fa mu gama, muna ciki fa muna neman mu fidda wando ta ka. Mutumin nan ka je ka rattaba hannu a zawarcin da Saudiya ta maka saboda mai. Man nan ba da sauƙi kuke bamu ba, mun haƙura muna siyan ta a haka. Wani fitina ne wannan da kuke so ku je ku ɗebo mana? Babu da muna da abin kare kanmu ne a ƙasan. Saboda kaga ba za ka ci zaɓe ba, bari ka yi taka zubar mugunyan kaji, bari ka je ka damɓara hannu a tafi mayaƙa na teku a ita jefo mana nukiliya ana faffasa mu kaman kwakwa. Don wa billahi lazi Iran idan ta jefo ɗaya, in ta jefo ɗaya, ban yi tsammanin za mu yi saura ba. Shure-shure ɗaya za mu yi mun ƙare. Babu da abin da za mu kare kanmu, babu abin hangen nesan da za a ga ta ya za a tare nukiliyan da Iraq za ta tono, za ta muku. Kai babu da ka kiyaye mu, na yi imani da Allah da Annabi ka fita cikin idon mu ka kiyaye mu. Wallahi akwai sauran buri a raina, ina gaya maka babu da. Baba Buda, akwai sauran buri. Kai, kana ganin yadda ake ta fama da Iran, ka je ka cicciko mana. Tun wancan karan na ce mutumin ne yana neman ebo mana fitina, ashe baka haƙura ba. To idan Saudiya tana da kayan yaƙi da za ta iya yaƙi da Iran, Najeriya ba ta da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi babu da akwai sauran buri a raina. Na yi imani da Allah, kar ka ja mana fitina. Kar ka ja mana fitina. Ka yi gaggawan janye wannan sa hannun da ka yi. Ka fa janye hannun nan fa. Ta. Kai ka ji fitina a ƙasar nan da yake nema ya ja mu nemo mana bala'i da Iran. Allah kyauta. Kai!
Shigar Najeriya cikin ƙasashen da Saudiya za ta jagoranta wajen kafa wata runduna ta musamman da za ta yi aikin fatattakar mayaƙan Huti a tekun Maliya na ci gaba da ɗaukar hankali. Sanarwar da Saudiya ta fitar ta bayyana ƙasashe 14 da suka hada da Bahrain da Bangladesh da Djibouti da Masar da Jordan da Kuwaiti da kuma Najeriya. Sai kuma Pakistan da Qatar da Somalia da Sudan da kuma Turkiyya, sai kuma ita kanta Saudi.
Jira, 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 'yar Kuwait. 'Yar Kuwait, ki jira, ki jira, ki jira, ki jira kanki. Cire Najeriyan nan nace a cikin wannan labarin. Ke 'yar Kuwait, cire Najeriyan nan nace a cikin wannan magana. Ina raba ku. Ba mu da abin da damu gida yana ci da wuta, mun kasa kawo ruwan da damu mu kashe wutar, sai mu ɗauka mu mun kai agaji, mun kai taimako. Cire Najeriyan nan na gaya miki, 'yar Kuwait. To na imani da Allah da Annabi, idan ba ku fita cikin idonmu ba ko, ku daina saka mu a cikin wannan jerin fa. Ba mu da kayan faɗa. Ba mu da iya wannan muke da shi a Najeriya. Wannan shi kaɗansa shine kayan faɗan mu. Ina raba ku da Iraki, ina raba ku da Iraq. Ba ki yar ku har kin zo kin tsaya kin wani yafa gina, kina jin daɗin bayani har da Najeriya a ciki ko? Kuma kina nan tsundum a cikin Najeriya. To na yi imani da kai a zuwa raba, ai ƙasar mu ce ta gado ko? Kuma uwar mu ce. To tunda ta mutu, a raba gado a bamu. Idan muka take muka bar Najeriya, sai ku je ku tara ko ina ma, ba abin da ya dame mu. Ke 'yar Kuwait, ina raba ki wa billahi lazi, 'yar Kuwait, idan abin nan ta zo. Ina raba ka Baba Buda. Har kin ji daɗi, kin wani balance, kin tsaya kina jera Najeriya? Najeriya da bamu da wani abu kayan yaƙi da ya wuce wannan abin? Ki fa kiyaye mu. In aka baki labarai irin wannan, ki daina zayyano Najeriya a ciki. Muna raba ki ba da yawun mu ba. Mu mun ce 'yan Najeriya ba da yawun mu ba. Mu da muke uwa ɗaya ba da yawun mu ba. Zan haka a zo a ci a bamu gadon mu kawai ma, a raba gadon Najeriya nan kawai, kowa a bashi kasansa yayi gaba. Ni yanzu abin da ma za a mun kenan. Gaskiya a raba gadon Najeriya, kowa a bashi kasansa ya kama hanya yayi gaba. Shi kenan, ya fi sauƙi. Amma ko ku dinga neman wani fitina, wani abu muke da shi a Najeriya da ya wuce wannan? Idan ba ku kiyaye ni ba ko, ke 'yar Kuwait. To, babu da na yi imani da Allah ka kiyaye mu. Ka fita hidiman wannan kai taimakon ba. Ka fita hidiman wannan kai taimakon ba. Ta, mu yawa da yawun mu, wallahi ba da
To wannan kenan. A daga nan muna so za mu shiga labarun Nijar, ko mu ce yankin AES, amma kafin nan ga wani abu da muke gani yana yawo a social media, inda muka ce kuma bari mu ji ra'ayinku akan wannan al'amari. Inda aka wallafa cewa siyasar Gombe da ake a nan ƙasa Najeriya ta ɗauki zafi, inda aka rubuta cewa shin wai waƙan nan da Rarara ya yi a halin yanzu, shin ta ƙara wa shi ɗan takara wanda Raran ya yi ma waƙa yake yabonsa wato ɗaukaka ne, ko ko Isa Ali Pantami shi ta ƙara wa ɗaukaka? Da haka ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Idan muka wuce labari mai muhimmanci na gaba a yankinmu na Nijar, kamar yadda kuka sani, wannan wato shafi namu mai suna Nijar, ko mu ce mai suna Nigeria Nijar TV a YouTube kenan, da kuma shafinmu mai suna Mai Jama'a Online TV da kuma Mai Jama'a TV a TikTok, duka muna kawo muku labarai ne ingantattu, sahihai, kuma wanda za ku ji daɗinsu. Kuma musamman abin da ya shafi Najeriya da Nijar da yankin AES da ma duniya baki ɗaya. Da haka ku biyo mu ciki domin ji da gani. Idan muka fara da labarun Nijar, za mu ga cewa Firayim Ministan Nijar ya tattauna da Sabon wakilin UNDP kan tallafawa shirin sake gina ƙasa. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine ya karɓi baƙuncin sabon wakilin Shirin Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP a Nijar, Minista Mamadou, a wata ganawa da aka gudanar a ofishinsa ranar Alhamis. Ganawar ita ce ta farko tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan naɗin wato Mr. Endo, inda suka tattauna kan hanyoyin da UNDP za ta ci gaba da tallafawa shirin sake gina Jamhuriyar Nijar bisa manyan manufofin da gwamnatin ƙasar ta sanya a gaba. A yayin tattaunawar, an bayyana muhimmancin ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Nijar da UNDP wajen aiwatar da shirye-shiryen raya ƙasa da bunƙasa tattalin arziki da zamantakewa. Taron ya samu halartar ministan harkokin waje, haɗin gwiwa da 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje, wato Bakary Sangare, wanda shi ma ya halarci tattaunawar kan hanyoyin ƙarfafa alaƙar Nijar da hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan muka matsa gaba kenan, watan kafin mu wuce, wannan shine hoton yadda wato tattaunawar ta gabata kamar yadda gashi muke gani. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa tsohon minista Kassoum Moctar ya yi kira ga al'ummomi su tarbi shugaba Tchiani a Maraɗi. Tsohon minista Kassoum ya yi kira ga wato al'ummar Nijar ko al'ummar jihar Maraɗi da su fito dafifi domin tarban shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a rana ta 3 ga watan Agusta shekara ta 2026, lokacin da zai halarci bikin dashen itatuwa a birni na Maraɗi. A cikin wani sabon bidiyo da ya aike wa al'umma, Kassoum Moctar ya bayyana cewa Janar Abdurrahman Tchiani shugaba ne da ya cancanci girmamawa saboda manufofinsa da kuma jajircewarsa wajen tabbatar da ci gaba da bunƙasar Jamhuriyar Nijar. Ya kuma buƙaci al'umma da su nuna haɗin kai tare da yin kyakkyawar tarba ga shugaban ƙasar a yayin wannan muhimmin taro. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zinder ga wani labari inda za mu ga cewa Hassan Ibrahim ta shiga jerin masu halartar taron Africa Food, wato Hajara Hassan Ibrahim, shugabar kamfanin, gashi nan kamar yadda muke gani, wanda yake jihar Damagaram a Jamhuriyar Nijar, ta shiga jerin wakilan ƙasashen Afirka da za su halarci taron African Food, wato APC ko kuma AFC, a shekara ta 2026 bayan naɗa ta a matsayin wakiliyar Nijar Country Representative. Taron zai haɗa shugabanni, 'yan kasuwa da masu ƙirƙire-ƙirƙire daga ƙasashe daban-daban na Afirka domin tattauna hanyoyin bunƙasa masana'antar sarrafa abinci, haɓaka kasuwanci da ƙarfafa wato amfani da albarkatun cikin gida. Hajara Hassan Ibrahim ta bayyana cewa wannan dama za ta ba Nijar damar ƙara faɗaɗa haɗin gwiwa da sauran ƙasashen Afirka tare da samar da sabbin damar ci gaban fannin wato sarrafa abinci da kuma kasuwanci. Kamar yadda muke gani a wannan taro, waɗannan kusan su ne wakilai na ƙasashe daban-daban Wanda za su haɗu a wannan taro, wato kamar yadda muke gani ga su nan na ƙasashen Afirka. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa tsohon minista Kassoum Moctar na ci gaba da jaddada cikakken goyon bayansa ga ƙasarsa Jamhuriyar Nijar, tare da nuna kishin ƙasa da fatan alkhairi ga al'umma. A cikin wasu hotuna da shafin wato Maraɗi Infos ta wallafa ranar Juma'a, ya nuna yadda yake ƙara yin addu'ar Allah ya ci gaba da kare Nijar, ya ba ta zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba mai ɗorewa. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa gwamnan Zinder ya gayyaci al'ummar jihar zuwa babban wato daren nishaɗi da gidan talabijin na ƙasa RTN ya shirya. Gwamnan jihar Zinder, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya gayyaci ɗaukacin al'ummar jihar da su halarci babban daren nishaɗin RTN wanda za a gudanar a rana ta 3 ga watan Agustan shekara ta 2026 da misalin ƙarfe 8:30 na dare a babban ɗakin taro na Jami'ar André Salifou da ke birnin Zinder. Wannan shiri na daga cikin jerin bukukuwan tunawa da ranar wato ƙwatar 'yancin kai da kishin ƙasa wanda aka gudanar a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2026 tare da shirye-shiryen bikin rana wato ranar ƙasa ta dashen itatuwa. A cikin sanarwar gwamna wato gwamnatin Zinder ta fitar da ɗauke da sa hannun gwamnatin jihar, ya bayyana cewa wannan babban dare na nishaɗi na RTN wata dama ce da za ta haɗa kan al'umma domin nuna haɗin kai da kuma ba da gudunmawa wajen samun nasarar shirye-shiryen ƙasa. Gwamnan ya yi maraba da dukkan mazauna jihar Zinder tare da kira gare su da su fito domin halartar wannan muhimmin taro. Da wannan rahoto muke ce muku assalamu alaikum warahmatullahi, a mana sharing, a mana like, mun gode.